Ya ‘yan uwa, mutuna da girman annabi, mai kyan ɗabi'o'i da kyakkyawan zubi, ya nuna hanyoyi ga dukkan masu bi, ba ramuka da kwazazzabai ko ƙaya. Allahu ya aiko shi don ya gwada mana kyawun ɗabi'o'i, ya nunnuna mana da abin da duk Allah ta'ala ya hana, da nufin murayu tutur a hanyar gaskiya. Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya don kakkaɓe ɓarna da gyaran tarbiyya. Burinsa al'umma su wanye lafiya, me za mu ce da Rasulu sai dai godiya. Duka rayuwar Mahamudu ta zanto mana darasi abin lura a dukkan zamuna. Ya zamo abun koyin mu shi ya rage mana, mu rabauta yanzu da in kiyama ta tsaya.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. يقول الحق وهو يهدي السبيل. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد المرسل إلى كافة الناس أجمعين والرحمة المهداة للعالمين. اللهم صل وسلم عليه صلاة وتسليما إلى يوم الدين. Barkamu da dawowa ‘yan uwa musulmi wurin ci gaba da wato wannan shiri namu mai tarin albarka, Nabiyyur Rahma, annabin rahma, annabin jin kai, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabiyyun bi ghairi alwahyi la yatasarrafu, safuhun anil jani wa qad yatawaqqafu, sallallahu alaihi wasallam, alaihi salatu wassalam. Shi kam annabi Muhammadu in dai ba wahayi ba to ba abin da zai juya sai wahayi. Mai rangwame ga wanda ya masa laifi gashi a gabansa, alaihi salatu wassalam. Rasulun ata lil khalqi ajma' rahmatan wa jaa bi nurin lil anami wa furqani. Manzo da ya zo wa dukkan halitta baki ɗaya da jin kai da rahma, ya zo da haske ga dukkan al'umma, kuma ya zo da wato alƙur'ani. Har yanzu muna kan irin yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama rahamarsa wurin mu'amala da wato masu shekaru kenan, masu shekaru tsaffi ba mun yi akan masu rauni. To muna kan ƙadiyyar wato mahaifiya ko mahaifa. Bal annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wato a wani mawkifin yana faɗin abin da wato zai sanya zuciyar mutum ta yi rugu-rugu, ta yi taushi, saboda irin wato nuna tausayi da annabi ya karantar da al'ummarsa a yi wanda suke tsaffi masu shekaru. Wani mutum ya zo wurinsa ya ce, ya Rasulallah, na zo in yi maka mubaya'a akan hijira, Walaqad taraktu abawayya yabkiya, na bar iyaye na tsaffi na biyu suna kuka. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ake ce irji' ilaihima fa adhikhuma kama abkaitahuma. Maza kuma ka sanya su yi dariyar farin ciki kamar yadda ka sanya suka yi kuka na bakin ciki. Ya la rahmatika ya Rasulallah, wayyo mai girmama rahamar Annabi Muhammadu da tausayinsa da jin kansa da karamcinsa da taushin halinsa. Allah ya ba mu kyan hali na tausayi da jin kai da rahama da taushi wurin mu'amala. A duba fa, mutum ne ya zo zai yi mubaya'a akan hijira, mubaya'a akan hijira. Ga al'amarin, al'amari ne wanda ke mai girman al'amari, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam wato sai himmatu da cewa lallai sai an samu yaddar wato iyaye. Da haka wannan shine irin hange na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga masu shekaru cikin al'ummarsa, wato shine hange na wajibin haƙƙin wato iyaye. To idan a duniyar mu ta yau akwai wato in a duniyar mu ta yau da ta zamanto wai ci gaba shine a cikin mutuncin iyaye, to mu a duniyar musulmi girmama su ne, martaba su ne, sanin mutuncin su ne. Allah ya taimake mu. To daga nan muke tashi sai mu tafi kuma rahamarsa, rahmatuhu sallallahu alaihi wasallam bil atfal. Da haka iyayenka girmama su, tausaya musu, ka ji kansu, tausasa musu. Wa qul lahum qawlan karima, faɗa musu magana mai taushi, ka girmama su, ka so su. Wannan qadiya ce wacce take babba, Allah ya taimake mu. Sai rahmatuhu sallallahu alaihi wasallam bil atfal, jin kansa da tausayinsa sallallahu alaihi wasallam ga ƙananan yara. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zamanto rahiman, kana annabi sallallahu alaihi wasallam rahiman layyin aljanib. Annabi mai tausayi ne, mai kyan hali. Wato ana kaddara cewa wato a kowace shekara ana cin zarafin yara ƙanana wurin miliyan 1, 'yan mata, wurin sa su zinan tilas, ko kuma a sa su ƙananan yara da yin aiki na masu ƙarfi da abin da ya kama wato da haka. To da haka amma ya ramar Annabi sallallahu alaihi wasallam take ga yara. Duniyar mu ta yau da ake cewa wayan ci gaba, duk gashi nan ana gani babu abin da aka yi sai ɓaɓatun da ba mai amfani ba ne. Domin me? Irin waɗannan masu raunin su ake dannewa, ake taka haƙƙinsu don biyan wasu wato buƙatu na son zuciya. Kai, me ya isar da matuƙar abin da Annabi Muhammadu, abin da Anas ɗan Malik, wa huwa yasifu rahmata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yana sifanta irin jin kai da tausayi na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ga ƙananan yara. Me ya ce? Ma ra'aitu ahadan kana arhama bil iyali min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ban taɓa ganin wani ɗaya mafi tausayi ga iyalinsa ba fiye da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To fa mazan aure, iyaye, ga wani darasi na ƙalubale. Allah ba mu ikon iyawa. To abin mamaki ne da gaske a ga irin matsayin Annabi, wato abin zai baka sha'awa, sha'awa kuma kai ta mamaki, mamakin farin ciki da jin daɗi na irin ganin mauƙifi, matsayi na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wurin wato da ƙananan yara, wurin mu'amala da su. Wato wannan ƙadiyya ce wacce take mai wato matuƙar muhimmanci. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana jin tausayin ƙananan yara. Wata rana wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an ce qabbala al-Hasan ibn Ali Ya sumbanci jikansa Hassan ɗan Sayyidina Ali. Allah ya ƙara musu yadda, Allah ya tsarkake su ga barin sharrin masu musu ƙarya da kuma faɗin abin da yake na rashin ladabi ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sumbanci Hassan, a wurinsa akwai Al-Aqra ibn Habis. Akwai Aqra ibn Habis, wato faqala al-Aqra, wani sahabinsa ne, wato shine ake ce masa Ibn Uqal at-Tamimi al-Mujashi'i ad-Darimi. To saboda haka sai ce, sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya jawo Hassan yana wasa da shi, ya sumbance shi, sai ya shiga cikin ban mamaki. Sai ya ce, inna li asharatan min alwaladi ma qabbaltu minhum ahada, ya Rasulullah, ina da wato ‘ya'ya 10 ban taɓa sumbatar wanda daga ciki ba. Fa nazara ilaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa qal man la yarhamu la yurham. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to duk wanda bai jin kai shi ma ba a jin kansa. Ma'ana ashe alama ce ta jin kai, soyayya ce, ka riƙe hannun ɗanka ka sumbance shi ka kama. Wannan akwai ma'ana wuya. To in ka dubi irin al'adam, kai tafi fita daga nan, waye kaza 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 kaza, ku je ku waje ku yi wasa, kai shikenan abin da aka iya. Ɗanka jan shi da ka kawo shi duniya, ka kawo shi don ka tura shi titi ko ka riƙa kyararsa ko zaginsa. Bal wani ɗan bai taɓa jin kai ɗana ina son ka ko ƴata ina son ki ko kaza kaza kaza, amma dai buhu buhun ashar kam da tsinuwa da la'anta sun riga sun ma yi yawa. Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare kuma ya wato kiyaye. To da haka ne shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ko ibada yake yi alaihi salatu wassalam, sai kaga akwai jin kai da rahama da tausayi. In ma mu suka zo sallah ya ji akwai wacce ta zo da ƙaramin ɗa, to nan da nan Annabi sallallahu alaihi wasallama za ga ya sauƙaƙa, bal ba ma nan yana wannan kenan. Kuma yurwa Abu Qatada ko yarwi Abu Qatada radiyallahu an, Abu Qatada ya rawaito anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki wata ran saboda jin kai ga ƙananan yara, Annabi sallallahu alaihi wasallama in suka zo suka ɗanfare misu cewa sai ya ɗauke su, to haka zai ɗauke su kuma ya bi da su sannu a hankali, yana kuma wato cikin sallah ɗin. Alaihi salatu wassalam yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kana yusalli wa huwa hamilu Umamata binti Zainab binti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yana ɗauke da jikarsa Umama fa yar Zainab yar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa idza sajada wada'aha, in ya sujada sai ya sauke ta, wa idza qama hamalaha, in ya miƙe sai ya ɗauke ta. Wannan kaga dai babu wani mawkifi mai muhimmanci fiye da wannan lokaci, amma saboda rahama jin kai, in wata ce, in uwa ce sai ta kwaɗe yaron, in uba ne ya buge shi da dai wato shauransu. To ba haka al'amarin yake ba. Dubi dai wannan fi azami sha'air al-islam wa hiya sala, mafi girman alama ta musulunci sallah, amma duk da haka bai iya haƙuri akan kukan jika sai karamar yarinya alaihi salatu wassalam. To rahamarsa ta sa sallallahu alaihi wasallam yakan tsawaita ko ya gajarta sallah gwargwadon abin da zai sanya wato yara wato su ji daɗi. To da haka wannan ƙadiyya ce babba. Anas ibn Malik radiyallahu anhu ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inni la adkhulu fi salati wa ana uridu italataha, nakan shiga sallah amma da lokacin da shiga na nufin in na shiga tsawaita sallan ne, asma'u buka as-sabi, sai in ji kukan ƙaramin yaro, fa atajawwazu, sai in rage tsawon, in takaita, in gajarta fi salati cikin sallata, mimma a'lamu min shiddati wajdi ummihi min buka'i, saboda na san abin yakan tayarwa da uwarsa hankali alaihi salatu wassalam. To wannan tausayin Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam ga wato ƙananan Ƙananan yara. Saboda haka wannan ƙadiyya ce wacce take babba. Wata rana a wani mawqifi daban na sirar Annabi sallallahu alaihi wasallama za a ga yana ba da lokaci don yi wasa da yara. Ga Usama ibn Zaidin yana riwaya, yana cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama kana rasul ya akhuduni fa yuq'iduni ala fakhidhi, yakan ɗauke ni dora akan cinyarsa, wa yuqidu al-hasana ala fakhidhi al-akhar, sai ya ɗauki Hasan ya sanya shi akan cinyarsa ɗaya, thumma yadhummuhuma, sannan ya hada su, thumma yaqul Allahumma arhamhuma fa inni arhamuhuma, Allah ka ji kansu domin ni ma ina jin kansu. Allahu akbar. Wannan qadiya ce. Wa dubi Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ɗebe wa ƙananan yara kewa saboda mutuwar wani ƙaramin tsuntsu. Ka san yara da kayan wasa. To Annabi sallallahu alaihi wasallama, Anas dan Malik da ya yi hidima gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yakan shiga wurin Ummi Sulaim, tana da ɗa daga Abu Talha, an yi ana masa alkunya da Aba Umair, to yakan yi masa wasa. Ran nan Annabi ya shiga sai ya gan shi cikin tashin hankali da bakin ciki, sai ce mali ara Aba Umairin hazina, me yasa daga Abu Umair ya yi fushi? Faƙalu suka ce mata nughruhu, ai dan wani tsuntsunsa ne ya mutu, alladhi kana yal'abu bih, wanda yake wasa da shi. Qala sai ya ce faja'ala yaqul ya Aba Umair ma fa'ala an-nughair, ya kai Aba Umair me ya samu dan tsuntsu? Sallallahu alaihi wasallam. A ga irin wato jin kai da tausayi da sanin kuma wato salon yadda wato ake kula da ƙananan yara. Allah ba mu ikon girmama 'ya'yanmu da nuna musu ƙauna da kuma wato soyayya. Annabi sallallahu alaihi wasallam wato wurin sallallahu alaihi wasallama yana ba da matuƙar muhimmanci na musamman wurin kula da 'ya'ya mata ƙanana. Domin me? Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san zukatan maza za su fi karkata ga 'ya'ya maza, musamman a wato zamantakewa na Laraba. Ta Annabi sallallahu alaihi wasallama sai yana girmama ƙwarai ladan wanda ya kula da 'yan mata. So hakan Allah ya baka 'ya'ya mata, to babbar ƙadiyya ce wacce za ka samu hanya ta aljanna. Don kada a ɗauki abin a al'adance, a kamar yadda al'ada, bakar al'ada ta za su kullum haihuwar mace. A'a, 'ya'ya mata rahama ne, daraja ne, martaba ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya bamu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ala jariyataini hatta balagha hatta tablugha, duk wanda wato ya reni nauyin ya ɗauki nauyin tarbiyyar 'yan mata biyu, ya musu tarbiyya hatta tabluga suka balaga, ja a yawmul qiyamati ana wa huwa, zai zo ranar gobe kiyama ni da shi, wa dhamma asabi'ahu, annabi ya haɗa in yatsunsa guda biyu sallallahu alaihi wasallam. Yana daga rahamar annabi sallallahu alaihi wasallama da ƙananan yara, bai ɗora musu abin da ba za su iya ba, babu, alaihi salatu wassalam. Saboda haka wannan ƙadiyya ce wacce take mai matuƙar muhimmanci. Za a gani daga cikin irin karantarwarsa sallallahu alaihi wasallam, in ya dawo daga tafiya yara za su taho, kuma ya hau kan doki ko abin da ke hau akai duk tare da su. Wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallama. In wannan ita ce rahamarsa faffaɗa da ƙananan yara, to babu makawa kula da yara marayu kuma shine mafi girman daraja. Al'amari ne babba daga ciki inda yake ƙarfafa al'ummar musulmi Annabi sallallahu alaihi wasallama akan kula da marayu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ana wa kafilul yatimi fil jannati ka hatain, ni da mai renon ko mai kula da yin tarbiyya da ɗaukar nauyin wato maraya, to ni da shi kamar haka ne. Wa ashara bi usbu'aihi, yani sababata wal wusta, ya ishara da yatsunsa haka sallallahu alaihi wasallam, as-sababata wannan, wal wusta da wannan, ya ce haka. Wa qala aidan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Man damma yatiman baina abawaini, wanda ya taro wato maraya daga iyayensa guda biyu, musulmai ne guda musulmi, ila ta'am, ya taro shi zuwa abincin sa, sharabihi, da abin shan, hatta yastaghni, har sai da ya girma ya wadatu, wajabat lahu aljanna albatta, aljanna ta wajaba gare shi. To saboda haka wannan qadiya ce mai girma. A sahih targhib wa tarhib cewa wato an zo da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wato ata rajulun, ata annabi sallallahu alaihi wasallam rajulun yashku qaswata qalbi, wanda ya zo wurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana koka wato kaushi da yake ji a zuciyarsa da ke ƙasa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma yake ce atuhibbu an yalina qalbuk wa tudrika hajatak, kana so zuciyarka ta yi taushi kuma ka samu biyan buƙatarka? Irhamil yatim, ka ji tausayin maraya, wamsah ra'sahu, ka shafa kansa, wa at'imu min ta'amik, ciyar da shi abincinka, yalin qalbuka wa tudrik hajatak, sai zuciyarka ta yi taushi kuma ka ga buƙatarka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya wato biya maka buƙatarka. Qadiyar yara ƙanana wurin kula da haƙƙinsu da ɗaukar nauyinsu mas'ala ce mai matuƙar muhimmanci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya wato taimake mu ya kuma a gaje mu. Shi sa maki sallallahu alaihi wasallam ya sanya ma daga cikin as-sab'al mubiqat ko as-sab'ul mubiqat, zunubai bakwai masu halakarwa, daga ciki wa aklu malil yatim, da cin dukiyar maraya. Allah ya ba mu ikon wato jin tausayin ƙananan yara.